Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 107. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku tsab Manal da AA suka yi shirin fita. Duk da Manal bata so ta tashi a barcin da ta koma bayan sallar asuba ba, dan ya mata daɗi sosai. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Suna fitowa suka ci karo da su AS wanda rabansu da su tun ran da suka zo. Gabaki ɗayansu suka shiga gaishe da su da girmamawa da tambayar jikin AA ɗin. Dan jiya Mr. Lee ke sanar musu dalilin fara fita saboda abin da ya kawo musu. Da yake nan ba kamar Najeriya ba ne, haka suka haƙura ba su je duba shi ba. Duk da kuwa sun so haka. Manal na son yi ma Yakub magana, tana tsoron fushin AA. Sai kuma yanda CFO Fasilar take ta dama-dama da AA ya ɗan tsaya ma Manal a rai. Duk da dai tun a gida, kai tun ma farkon zuwan tamawar ta so fahimtar wani yanayi daga CFO ɗin game da AA. Sai kuma dai ta ƙaryata zuciyarta. Don CFO Fasilat A. Zakariya ba yarinya ba ce. Aƙalla za ta yi sa'ar Fauzan ko kuma ma ta ɗan girme sa kaɗan. A tsakanin Fauzan da AA ma kuwa akwai ‘yar tazarar haihuwa kamar yadda Ummu take faɗa. Kawai sai Manal ta ji abin ya bata dariya. Ba tare da ta mai da hankalinta ba ta taɓe kawai ta yi gaba ta ci gaba da istighfara a zuciyarta. Dan shi ne mai fishe ta da azuminta a baki. Sun isa Nicholas G. Hayek Watchmaking School da za su samu horaswas. Tarba suka samu ta musamman daga matashin Profesa Zhang, kuma abokin karatu ga AA. Don cike da tsokana ya ɗan kalli Manal da ke a sashin AA, sannan ya kalli AA ɗin. Nan ya masa wani salon tambaya da ido. Ɗan kallon Manal ɗin shi ma AA ya sai kuma ya murmushi. Prof ne ya ce masa, "Wow, Manal, right?" Ƙaramar harara AA ya sakar masa. Prof ya sanya dariya. Haka ma AA ɗin murmushi yake yi. Bayan AA ya gama doguwar jinyar abin da ya faru, da ƙyar su Abba suka samu ya koma makaranta a wancan lokacin. Dan likitansa ya tabbatar musu hakan ne zai taimaka ma brain ɗinsa su samu daidaito da heart ɗinsa da ta breaking. Ga kuma matsanancin depression ɗin da yake ciki a lokacin. Haka kuwa haka AA ya zana jarabawar gama secondary ta online abinka da 'ya'yan manya. Babu jimawa sakamako ya fito, aka shiga nema masa admission. Cikin sa'a aka samu kasancewar Abba a matsayin ambassador. Sannan takardunsa sun yi kyau sosai don ya samu result mai kyau sosai. A jami'ar ya haɗu da Zank. A lokacin shi yana masters ɗinsa ne. Inda AA yake zuwa ya zauna ya ware kansa, a nan suka haɗu da Zank. Din yana tsayawa ya ta kallonsa daga nesa don shi yanayin fatar AA ɗin ke ɗaukar masa hankali. Har ta kai ya fara ɗan yi masa magana. Da farko AA baya kula shi kamar yadda baya kula kowa a makarantar. Yakan dai shiga aji. Da an gama lecture zai fito ya zo wajen ya zauna har sai lokacin wata kuma. Sai ya zo ya yini guda ya fita bai yi magana da kowa ba a school ɗin. Wani lokacin babban yaya da Arke ne ke zuwa ɗaukarsa. Wani lokacin Abba da kansa, kuma su ne suke kawo sa. Kamannin da suke da juna ya sa Zan fahimtar suna da alaƙa ne. Ya kuma ji sunan Manal ne a bakin AA. Dan in ya zauna shi kaɗai ɗin nan yakan rufe idanuwansa ya shiru a kujerar wajen kamar mai bacci. Amma za ka ji sunan Manal na fitar masa a baki ko ya ce bestie. Tun Zang na ɗaukar AA na da matsala ta brain, shi yasa yake sumbatun kiran abin da bai san menene ma'anarsa ba. Har daga baya ya gane AA na cikin depression ne. Dan ya yi course na karantar halayyar ɗan adam. AA ya ba shi tausayi matuƙa. Dan haka ya fara zama kusa da shi ko da ba zai kula shi ba. Dan wani lokacin ma tashi yake ya bar masa wajen. Shi kuma bai taɓa ce masa komai ba har tsawon lokaci. Har AA ɗin ya daina tashi a wajen idan ya ga Zank ya zo ya zauna. Yau da gobe sai yake zama su yi gaisuwa kawai har dai shekara ta ja. Bayan sanin sunan AA, abu na biyu da Zank ya so sani shine menene ma'anar Manal. Sannan waye bestie da yake yawan ji AA yana yawan ambata. Manal suna ne kuma ita ce bestie. Ya ba shi amsa a taƙaice. Shi kuma Mr. Zank ya ce masa, mace ne ko namiji?
A nan ma AA bai kawo komai ba, kawai ya ce mace. Tun daga nan Zak ya fahimci matsalar AA. Bai sake masa tambaya akan hakan ba. Kuma har AA ya fahimci abin da Zank ya karanta. Sai kawai Manal ta zo masa a rai da zanenta. Wannan shine tushen asalin kafa alaƙar su, kuma shine ya taimaka masa wajen kafa Mawat Kamfani, don da taimakon Professor Zhang. Ya taɓa zuwa Najeriya lokacin buɗe Mawat Kamfani. Haka zanen da ke a kamfanin ya san na Manal ne, don a nan China AA ya sa aka zana shi yana siffanta musu ita. Har zuwa yanzu AA bai taɓa bashi any labari akan Manal ba. Iya abin da ya sani kenan, amma da kanshi ya fahimci ita budurwarsa ce, amma ba sa tare. Sanin AA baya kula mata sam, ganinsa da mace a yanzun da kuma kamannin da Manal ɗin ta yi masa da wani hoto da ya taɓa gani a wallet ɗin AA. Fasfot ne ma a cikin wallet ɗin. Shi ya sa shi saurin ganewa. Duk da dai bai tabbatar ba da ya canka daidai, kawai dai ya faɗa ne. Rungume AA Prof ya cike da taya shi farin ciki jin ga Manal a matsayin matarsa. Cike da tsokana ya ce, "Wannan karan dai tunda Manal ta dawo ya kamata na san labarinta." A mamakinsa murmushi AA ya yi, bai kuma Musa ba, amma bai ce komai dai ba a bayyane. Manal AA ta zuba ma ido tana son fahimtar me Prof ke son faɗa. Sai dai ya ƙi yadda masu haɗa ido, har suka isa wani aji bisa jagorancin Prof ɗin. Sun fara gabatar da lakca ta awa ɗaya. AA na kusa da Manal. Da aka ta dinga masa tambayoyi akan abin da bata gane ba, don ana musu tana rubutawa ne. Bayani yake ɗan yi mata. Wasu kuma ya ce ta bari su koma masauki don ta samu damar fahimtar Prof ɗin. Daga school ɗin wani kamfani Prof ya wuce da su. CAS suna motar su kamar yadda suka zo. Ita da shi a motar Mr. Lee na jan su. Sai Professor a gefen direba, fira suke da AA da Chinese, don haka Manal ba fahimta take ba. Sai ma ta mai da hankalinta a bitar abin da suka koya yanzu a nan. Wani katafaren kamfanin agogo suka zo. Sosai wajen ya burge kowannensu, suka shiga fatan su ma wata rana suka kamfaninsa haka. AA da Prof ne suka jagorance su izuwa zagaye da su. Prof na musu bayanin komai yadda za su fahimta su kuma ƙaru da ilimi. Suna kuma ƙaruwar. Don duk sun natsu yadda ya kamata. Manal sai take ji tamkar ana wanke mata ƙwaƙwalwarta ne. Wani sabon karsashi take ji game da zane-zanen, ba ma na agogo kawai ba. A nan suka ci lokaci sosai. Bayan sun fito suka mai da Profesa makaranta. Su ma suka nufi wani wajen. Isowarsu ya sa kowa ya fahimci masallaci ne. Sosai nan ma ya burge su Manal. Musamman ma ita da AA ke mata bayanin komai. Hakan ya fahimtar da ita lalle AA ya san Shanghai sosai. Kuma da alama ya yi zaman garin ma. A karo na farko ta fara kwaɗayin son jin wani abu game da shi bayan rabuwarsu. Lokacin sallar azahar ne ya yi. Ita da CFO Fasilat suka nufi sashin mata, su kuma su AA sashin maza. Ita ma Fasilat ta taɓa zuwa masallacin. Don ita wannan shine karo na biyu da aka yi irin wannan tafiyar da ita a ƙarƙashin kamfani. Sannan a karan kanta ta zo China har cikin Shanghai yawon buɗe ido da tsohon mijinta. Kuma duk ta ziyarci masallacin don yana da tarihi mai girma a wajen musulman China. Ko da aka idar da sallah zaman su suka yi. Dan AA ya ce suna nan har magariba. Alƙur'ani Manal ta ɗauka ta karatu. Sai Fasilar ta shagala a kallonta. Daga ƙarshe ta ɓingire baccinta, ita ko Manal na ta karatunta har sallar la'asar. Ita ce ta tada Fasilat ɗin suka fito ta canza alwala. Sun gabatar da la'asar sai suka fito domin shan iska kamar yadda Fasilat ɗin ta shawarci Manal. Ba ta mata musu ba. Don ko ba komai matar za ta iya haihuwar kamar ta idan auren wuri ta yi. A mamakinta suna fitowa sai suka hango AA a can cikin wata rumfa zaune tare da wani. Kamar an ce ya juyo suka haɗa idanuwa. Wani ɗan sassanyen murmushi ya mata, ita ma sai ta samu kanta da maida masa martani. Da hannu ya mata alamar ta zo. Sai ta ɗan juya ta kalli CFO. Gani ta ita ma hankalinta akan AA ɗin yake. Duk da dai tana kallon sa ne da basarwa na manyan matan Abuja. Cikin ɗan kwantar da murya na girmamawa Manal ta ce mata, "Bara na je yana kirana."
Kamar wadda ta duburburce CFO ta amsa mata ɗan duburburce. Ita dai Manal bata bi ta kanta ba, ta yi gaba. A zuciyarta faɗi take, "Tsohuwar kawai kwalelanki wannan kayan sai Manal." Ta yi gaba abinta. Tana isowa wajen AA ya kamo hannunta ya zaunar da ita a kusa da shi. Cikin girmamawa ya kalli dattijon mutumin da sai yanzu Manal ɗin ta ga fuskarsa. Nan ya nuna masa Manal ɗin da alamu suka tabbatar ya riga da ya masa bayani a kanta. Ita kuma ya juya yana sanar mata cewar shi ɗin malaminsa ne a Hongshan a lokacin da ya zaman China na tsawon shekaru 2. Murmushi kawai Manal ta cikin harshen Turanci ta rusuna ta gaishe shi. Shi ko dattijon kyakkyawa cikakken bacanin da hasken addinin Islama ke zagaye da kwarjininsa. Nan ya amsa mata da kulawa shi ma da harshen Ingilishi. Kana ya ɗora da addu'a a gare su. Kan Manal a ƙasa yake tana amsawa, yayin da AA ke amsawa kai tsaye. Ahong ya shiga yi musu nasiha da bamu Manal ɗin labarin zamantakewarsa da AA. A labarin Manal ta fahimci Ahong ya taimaki AA sosai a rayuwa. Don har lokacin da suka haɗu AA na cikin depression. Shi ne ya rinƙa masa addu'o'i da shawarwari, ya ja shi a jikinsa har ya bayyana masa damuwarsa. Cikin ikon Allah kuma kafin ya bar garin sai gashi abubuwa sun daidaita masa. A labarin yake ba su shawarwarin gina kyakkyawar alaƙar rayuwar aure mai tsafta da danƙo. Sosai Manal ta jinjina ilimin wannan bawa. Ashe mu baƙaƙen fata musamman a Najeriya da muke ɗaukar kamar mu ne kawai musulmai, ashe namu wasa ne. Dan da yawan mu ba ma ƙoƙarin neman ilimin addini. Kawai dai akwai son addinin a tattare da mu, ta shaida wannan kam. Kiran sallar magariba ne ya tashe su a wajen. Ita ta koma sashinsu na mata, shi kuma suka nufi na maza. Alwala ta dan bata ga CFO ba. Sai ta shiga masallaci ta ganta a sahun gabansu. Ba ta yi magana ba, ta sha ruwa da dabino da aka ba su, sannan aka fara gabatar da sallar magariba. Bayan an idar suka fito domin yin buɗe baki a nan harabar masallacin da ake shiryawa gwanin sha'awa. Ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. A yanzu sun gaggaisa da mutane daban-daban don matan ba su da yawa sosai. Daga ita sai CFO ne baƙar fata a wajen. Duk da Fasilat fara ce tas da alamar ma ana ƙarawa da skin care. Amma hakan ba zai hana a kira ta baƙar fata ba. Ita ko daman baƙar ce kuma alhamdulillahi tana alfahari da fatarta. Kaɗan ta tsakura abincin. Lokacin sallar isha ya suka koma cikin masallaci. An yi sallar isha aka yi asham. Sun gaggaisa da mutane aka yi sallama, kowa ya fito domin kama gabansa. Sosai rayuwa a masallacin ta yi Manal daɗi. Duk da wani gefe na zuciyarta na missing ɗin ƙasarta ta haihuwa. Da yadda azumi ke kasancewa musamman na farko da ake kai shi cike da ɗauki da buri. Waccan shekarar yanzu suna a Jos ita da su Ziza. A can suka yi azumi sai da ya kai tsakiya suka dawo Kaduna. Sai ta ƙara jin wani kalar kewar mutanen gida. Me matar Ajuwar ke tunani bayan gashi a gefenta? A bazata ta ji saukar tattausan muryarsa a cikin kunnenta. Fuskarta da murmushi ta jiyo yana daga bayanta ya ɗan duƙo ne. Sai ta samu kanta da kai yatsa ta ɗan dungure masa kai tare da faɗin, "Me yasa mijin Manal ya cika sa ido ne?" Murmushi mai faɗi da ƙayatarwa. Ya miƙe sosai tare da kama yatsar ta cikin nasa. Sosai abin da ta faɗa ya ratsa masa zuciya da cika ta da farin ciki. A hankali ya jawo ta gabansa ba tare da tunanin komai ba balle kunyar mutanen da ke ɗan kai kawo, ya rungume ta. Dan CAS har sun wuce wajen mota. A hankali ta lumshe idanuwa, shi ma haka. Nan suka saki ajiyar zuciya a tare. Zukatansu na sauka a hankali daga nauyin da ta yi musu. Cikin ƙaramin sauti mai armashin zuciya ya iya furta cewa, "Barka da shan ruwa zuciyar Ajuwat." Wani irin zu Manal ta ji a jikinta. Sosai kalaman nasa na ƙarshe suka yi mata nauyi. Akwai shaƙuwa mai girma a tsakaninta da AA. Irin shaƙuwar da za ta iya rantsewa ba ta taɓa yi da wani ba. Ɗaya baya ƙaunar ganin ɗaya a cikin damuwa. Hatta da ciwo sun shayi a tare. Abubuwa da yawan gaske nasu a tare ne. Amma ba su taɓa danganta al'amarinsu da wata kalma ta soyayya ba ko da ƙanƙanuwa kuwa. Sai dai su ji a bakin mutane na ambatawa amma su ba da kansu ba.
Za ta iya cewa wannan ita ce kalma ta biyu a rayuwarta da ta ji daga bakinsa za ta iya kamanta ta da hakan. Bayan kalaman ɗazu da asuba. Amma sai ta basar. Kamar yadda suka saba ta ɗago fuskarta da dariya tana kai masa muntsini. Da sauri ya ce, "Osh, Bestie, wai ina kika koyo muguntan nan ne?" Dariya tai tana ɗan tafiya da baya. Girar ta ɗan ɗage ta ce masa, "Da zafi ne?" Hararar ta da ɗan haɗa fuska kana ya ce, "Kina son sani ne?" Gira ta ɗaga masa. Murmushi ya kana ya ce mata, "Okay, bari sai mun je makwanci zan bambance miki." Duk da gabanta ya faɗi sai da ta yi ‘yar dariya. "Bestie, ai na san kai bawan Allah ne, baka faɗa cikin azumi." Yanzu kam dariya sosai ta zo masa, amma sai ya daure bai yi ba ya saki murmushi. Tare da takawa ya riƙe hannunta daga ‘yar tafiyar da take da baya da baya. Tafiya suka fara yi a tare cike da nutsuwa har isuwa wajen motar su. Mr. Lee ya buɗe musu suka shiga. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Sai kuma suka kalli juna. Murmushi suka sake yi a tare. Gira AA.
Alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi. To wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah zan.